Ƙasar Saudi Arabia a zamanin Umaru Musa 'Yar'adua, Allah ya gafarta mishi, aka je aka zauna da shugabanninmu. Na kawo muku wannan tarihi kaf, na faɗi suna, ku je ku nemi kasusuwa na 53, 54 zuwa da 5 har zuwa 60 na fiqh sira, don na tattauna wannan matsala. Aka je aka zauna da shugabanninmu, aka ce me matsalar wutar lantarki a Najeriya? Aka ce ita kanta wutar ce matsala, da injinan da transformomin da injina irin waɗanda suke Kainji Dam. Aka ce duk abinci ko abin da zai wadaci Najeriya daga zamanin 'Yar'adua zuwa shekara 100 a rubuto. Aka rubuta, aka tafi, aka je aka kai musu, hadda falwaya gaba ɗaya suka baiwa Najeriya. Shine Umar Musa 'Yar'adua shi kuma ya fitar da kuɗi naira wuri na guga wuri, naira biliyan 11. Aka sace kuɗin, aka rabe su duka, ba a bar ko kwabo ba. Sannan aka fitar da kayan, kayan kuma za su shigo ƙasar, aka yi kwana da su, aka je aka sai da su a wata ƙasar. Ita kuma hukumar NEPA ɗin fa, aka zo aka kaɗa mata gwanjo, aka siyar da ita a matsayin scrap. Saboda mugunta sai aka siyarwa da waɗanda su ne jami'an sayar da ita, kuma aka siyar musu da kuɗin da kowane ma'aikacin NEPA a yanzu da ke ciki, komai ƙanƙantar shi, da sai a siyar mai da shiya, shi ma yana da kuɗi, yana bin NEPA kuɗi, kuɗin da shi ma zai iya siyan hannun jali. Saboda an siyar da ita ne a matsayin scrap, wato a matsayin fasashen buhu. Kaga fasashen buhu baya ɗaukan kaya, ba a shimfiɗa shi a kwanta, sai dai a cusa shi a kasko a tada wuta da shi. A haka aka sai da hukumar NEPA, aka sayar da ita da arhatsiya, aka cinye biliyan 11 na Umar Musa 'Yar'adua. Waɗanda suka cinye aka kai su Kuje Prison, suka yi kwana 28 zuwa da tara. Sarakunanmu masu alfarma suka je suka karɓo su. Sannan su kuma waɗannan dukiya fa ba a shigo da su Najeriya ba, aka yi kwana da su, aka je aka sayar da su a wata ƙasar. Na faɗi wannan a karatuttukan nan din, na bayyana muku komai, na faɗi sunaye. Ni ganau ne ba jiyau ba, na san mutanen ɗaya bayan ɗayansu duk da aka yi wannan abu, da waɗanda aka kai kurkukun da komai. Kuma aikin ni da hannuna ne typing ɗin shi muka saka shi a intanet. Daga baya duk suka zo suka janye waɗannan abubuwan, aka yi musu komai. Mu ma ƙananan alhaki da muka yi aiki muna bin 'yan miliyan 30 da wani abu, aka cinye, aka ƙi biyan mu. Kai, Najeriya, Najeriya, Allah ya gyara mu. To jama'a kun ji, Allah maɗaukakin sarki ya gyara al'amuranmu.
Sai Sayyidina Umar alƙawarin cewa ba zai ƙara karɓar.
Eh na'am, shine hadisin. Yau Sayyidina Umar alƙawarin cewa ba zai sake karɓe ba tun da ya ƙi karɓe a zamanin Annabi da Abubakar. To me ya faru?